Ka ce wani abu. Na rantse da Allah sai na sumar da kai, kwartan banza, maci amana, munafiki. An ƙi a sake ka, kai abin da za ka yi. Kwarto, an ce kwarto munafiki.
Kai, magana nake da ku. Nan wajen wasa ne ko gidan biki? Ya za ku zo station ku mayar mana da shi kamar gidan biki?
Yaya? Me ke faruwa ne haka?
Wansa.
Ina cikin ofis an tayar min da hankali.
Rigima suke mana.
Yalla ba, ina cikin tsaya a nan gurin. Ina jiran Aliya da Jamilu su fito. Kawai na ji wannan ba a kara ba, ya zo ya shaƙe ni, yana kira wa kwarto. To gaskiya ina sa a rubutu because na jira cewa duk abu zai min abin da bai to gaskiya duk abin da wannan ya min, wallahi sai na ɗauki mataki.
Ka ji makareci ko? Ka ji makareci? Yaushe na ce zan ma wani abu? Na ce dai kwarto, kwarto, kuma an faɗa kwarto ne. Wannan mata ta ce ba kwarton ba ne? Kwarto ne.
Jamilu, haba Jamilu.
Yanzu kai yarka, yar cikinka ta bata, amma ka zo wai kana faɗa da wani wai akan Aliya. Batan Batula bai dame ka ba ne ko kuma menene?
Saurara bawan Allah. Ai ni ban ma san kai ne Jamilu mahaifin ita wannan yarinya ba. Kuma yadda shi da Kabir na ga ya damu a cikin wannan al'amari, na ɗauka ma shi ne mahaifinta.
Munafunci.
To yaya, ba magana munafurci ba ma tukunna. Ni abin da nake magana anan shine, yaya ana magana yadda za a samo yarinya, sannan kuma a zo za a nemi a tada hankali a irin wannan sabgar? Da Allah, don't do it again. Abin duk da yake gaban mu, yaya za a samu yarinya? Ina fata ka gane.
Dr. Kabir, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wannan abin da laifina ne, I'm sorry.
Ka ji ko? Ka ji ko? Ka ji ko? Ka ji ko?
Ni ba ma haka ba. Yanzu damuwa ta Allah bai ne yarinyar nan. Amma ni zan nuna ma ni dan halaka.
Ba wani abu.
Ba ki auren ta ba haram ba ne ina aure ta? Sai na nuna ma ni wallahi dan halaka.
Wa za ka aura?
Da Kabir.
Na rantse da Allah ya aure ta sai na sai ne ma in ba ka aure ta sai na illata shi ba. Allah ya da abin da ya same shi ni ne in ya aure mun mata wallahi. To akan me mata ta tafi yake magana zai aura ni? Sai ni mai amfani na? To ya ji ya ziga ta, ya hure mata kunne, kuma sannan a gaban ku ya dinga cewa zai auri matata. Ba doka ake bi ba? Na sake ta ne?
Ka sake ta?
To a ina ne? To ba sai na sake ta zai aure ta ba? Ku zama shaida, ka ji abin da yake cewa yalla bai, ku zama shaida, a gaban ku ya faɗa. Na rantse da Allah, na rantse da Allah ya auren mun mata, duk abin da ne mai shi ya siya. Ya za a yi ban saki mata ta bai ce zai aure ta? A ina aka ake yin haka? Haka doka ta ce a yi? Ai ba haka ake yi ba.
Shikenan, ba na son.
Ka dai recording.
Ba damuwa, duk abin da ake faɗa a gaban mu ya bayani.
Na leko na ga Jamilu ne, shi ya sanya ni koma. Ba na son ya ganni da ku. Kar ka manta Aliyu, a lokacin da aka yi case ɗinku da Zainab, Jamilu ya san komai. So ba na son ya rinka ganina da ku ne saboda ina son in sami yadda zan yi aiki na cikin kwanciyar hankali. Sannan kuma an samu wanda zai rinka bibiyan Jamilu shige da ficen shi gaba ɗaya saboda mu samu abin da muke son mu samu.
Haka dai. Ok, to shikenan, babu damuwa inda wannan shine dalilin naki.
Amma gaskiya gayan na ya hana mu warewa. Yalla bai, ba dai Batula ba ne, to Allah ubangiji ya bayyana ta.
Amin.
Amma I will definitely show him who I am. Wallahi sai na aure ta. Sai na aure ta.
Dr. Kabir, da Allah ka kwantar da hankalinka. Bai kamata a ce ka dinga wannan maganganun ba dan ranka ya ɓaci. Bai kamata ka dinga furta kalaman da baka tauna shi ba. Aure ne akan Aliya, bai kamata ka dinga cewa sai ka aure ta ba. In zaka aure ta ma sai ka bari sai ya sake ta tukun.
Ban gane ba. Ban kai ya aure ni ba ne ko kuma menene ya Aliyu?
Ba abin da nake nufi ba kenan, ko ya kai ko bai kai ba. A'a, amma bai kamata ku dinga magana aure ba da aure a kanki. Abin da nake tunani bai kamata ba.
Ku bar maganan aure aure da Allah, mu dawo akan maganar Batula. Officer, wannan mutumin shine nake bukatan a bibiyan man shi.
Babu damuwa, za mu yi shi in Allah da ko kuma wannan maganganun da kuke ba ma maganganu ne da za a zo a yi mana a station ba. Idan kuna da buƙatar irin wannan, ku yi a can gida, amma mu da muke akan wannan issue din case ɗin da yake gaban mu shine abin da za mu yi. Ina fatan kowa ya gane.
Yalla bai, anan ya shaƙe na a gaban ka, amma anan ya shaƙe na a gaban ka.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, ni ne shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najam.
A sanadin yardar Allah da kuma amincewa da mutanenmu suka yi, cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta ƙara samun lambar girmamawa ta shekara ta 2025 a tsakankanin cibiyoyin magunguna, kamar yadda ta taɓa samu a shekara ta 2024. Muna godiya ga maɗaukakin sarki saboda ziyarce-ziyarce da muke na ƙasashen duniya tare da halartar bita da masana ilimin maganin gargajiya na faɗin duniya wanda duniya ke alfahari da su. Kamar yadda muke faɗa, Sabuwar shekara, sabon tsari. Mun ƙara inganta maganinmu na Kilinza, wanda muka ƙara masa suna da cewa Kilinza Plus, wato Kilinza da ƙari. Kamar yadda kuka ji suna, aikin ma ya ruɓanya gida biyu. Duk wanda ke fama da larurar da ta shafi al'aura, ko rashin haihuwa, ko rashin kuzari, ko kuma wata larurar da take sawa ba ka iya biyan buƙata ga iyalinka, Kilinza Plus na cibiyar Annur ya zo da waraka ta dindindin da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wannan shine HyperQ ɗinmu, ingantaccen magani da yake magance hepatitis A da hepatitis B and C.
Maganin da ke magance matsala ta ciwon hanta a cikin sati 3 kacal da yardar maɗaukakin sarki.
Wannan shine Diafree, maganin da yake magance duk wata cuta ta shuga da yardar Allah. Wannan shine maganin hawan jini na musamman. Ko da a ce ku hawan jinin ya haifar maka da mutuwar ɓarin jiki, wannan zai kawo maka waraka da yardar Allah.
Muna da sashi na musamman da muka ware na ma'aikata domin kula da masu matsala irin na shafar iska ko matsala irin na sihiri. Muna ba da magungunan infection, wato ciwon sanyi, ga waɗanda ba su samu haihuwa ba, maza da mata. Ku riƙe cibiyar Annur a matsayin cibiyar da za ta kawo muku mafita cikin ikon Allah. Wannan cibiya muna da tsari na musamman ga 'yan uwanmu maza waɗanda ya zama cewa sun samu matsala na mutuwar alƙalaminsu, ko rashin ƙarfi, ko kuma rashin kuzari, ko kuma ƙaranci na ruwan sinadari da dai sauran cututtukan da suka shafi ɓangaren mazantaka. In dai kana da wannan larura kuma kana kallon wannan bayanin nawa, ka tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi. Muna da maganin da koda ya mutu, da yardar Allah zai tashi.
Babban ofishinmu yana nan a garin Kano, sai kuma sauran ofisoshinmu da suke a Abuja, Lagos, Maiduguri da Minna.
Muna da sabon ofis da muka buɗe a cikin garin Jos, wato jihar Plateau, sai kuma ofis ɗinmu na Maiduguri, shi ma yana nan yana aiki.
Sai kuma mutanen Daura, mutanen Katsina, mutanen Funtuwa da kuma mutanen Yola, duka mun buɗe ofis ɗinmu a nan wajajen.
A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Tawa, Arlit, Difa, Agadas, Maradi, da kuma samar muku da sabon ofishin bada magungunan gargajiya a garin Damagaram na jihar Zinder. Mazauna Chadi, wato muna nan a Injamena. Muna da wakili a birnin Makka na ƙasar Saudi Arabia. A ƙasar Ghana muna nan a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna birnin Duwala, sai kuma birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Mazauna Libya muna nan a cikin birnin Tripoli. Za ku samu magungunanmu a ko'ina kuke.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kubra, kin ce kina son ki gani, shine sai na ce kafin na je office bari na zo na ganki tukun. Wallahi ayyuka ne sun min yawa akan desk ɗina, saboda kin san ina yawan zuwa police station saboda case ɗin Batula.
Ai da ka ce min ana zargin Jamilu, shi yasa na ce ka zo nan mu haɗu. Me zai hana mu je gidansa mu bincika ko ya ajiye Batula a can?
Ai har yanzu ba a tabbatar shi ya sace ta ko ba shi ya sace ta ba, bai kamata mu je gidansa ba. Sannan duk da haka ita detective ɗin ma ta ce kar mu bari ya san muna zargin shi.
Shikenan, tun da haka ta ce, kaga ina tunanin aikinta ne, ta fi ni sanin abin da ya kamata. Ko? Kuma yanzu duk ba wannan ba ma. Kwana biyu kana sa damuwa a ranka sosai. Don Allah ka kula min da kanka, ka daina shiga damuwa, ka ji Aliyu?
Kubra, ai damuwa dole na shiga. Wannan damuwan ba za ta bar ni ba har sai ranar da aka ga Batula. Batan Batula ba iya ni kaɗai ya shafa ba. Ban san halin da Aliya take ciki ba. Ba ta da kowa sai Batula. Ita ma Aliyan ba wai wani isasshen lafiya ba ne da ita. Kin ga maganar na fita damuwa ai bata zo ba yanzu sai ranar da aka ga Batula.
Haka ne, insha Allah Allah zai bayyana Batula cikin lafiya.
Allah ya sa, Kubra, na gode sosai. Allah ya saka miki da alkhairi. Bari na samu na ƙarasa ofis ɗin.
Aliya, ki haƙuri, ba kuka ya kamata ki ba. Na san da ciwo a ce haka nan kawai ta ɓace ba san take ba. Amma ki dogara ga Allah. Da ma yi kika tashi kika aula kika yi sallah kika yi addu'a lafinoni kika roƙi Ubangiji, insha Allah abin zai zo miki da sauƙi. Amma ki dinga kuka haka ba daɗi, dan Allah ki daina kukan nan.
Na gode da
Hello, Yusra.
Dan Allah Yusra, ayi a sanar. Duk abin da na mallaka a duniya zan iya badawa wallahi. Dan Allah ki Yusra.
No, I don't think that's the right thing. As in, za mu figuring out. Amma dai hakan dai yana da kyau insha Allah. Ta yi hakan, amma dai in Allah ya da magana sai da abun kin Allah da za mu fitar da yanda mu san yadda za mu yi in Allah ya yarda. To ga gaskiya ne Yusra, kin yi ƙoƙari. Hakan ya kamata kuma a yi. Don't waste time. Dan wannan abin ya kamata a ce duniya ta sani insha Allah kuma za a ga yarinyar nan. Na baki goyon baya 100%. To shikenan, bye bye, thank you. Kin ji me na gaya miki? Bari in je office.
Alhaji, Alhaji, yana kana danna waya. Bayan kuma ka san likita ya ce ka daina danna waya, kuma in ya zama dole ma ka danna waya kar ya minci na minti 10. Amma tsaya, yana ka kana kallon wayar kamar ka ga abin mamaki a ciki.
Malam, yanzu dan Allah abin da kuka min an kyauta kenan? Dan Allah kun kyauta min? Jikata guda, ni Alayhi Sale jikata ta ɓata. Amma ba za ku iya zuwa ku same ni ku gaya min ba? Kun min adalci kenan?
Ka yi haƙuri, ba wai an ki gaya maka ba ne. Ka san lalurar da kake cikinta kuma na san irin ƙaunar da kake wa Batula. Shine dalilin da ya sa ba a gaya maka ba, kar hankalinka ya tashi.
Haka ne malam. Kin fi ni gaskiya. Ni a matsayina na musulmi ya kamata in yarda da ƙaddara ƙarama da babba.
Haka ne, na ji daɗi da Allah ya sa ka fahimci hakan. Amma dan Allah kar ka yi fushi da Aliyu dan bai gaya maka ba. Saboda ni ce ma na ce mishi kar ya bari ka sani saboda halin da kake ciki.
Malam, yanzu kin fahimtar da ni kuma na san kun yi hakan ne don ku kare lafiyata. Amma kun san yadda nake da wannan yarinyar, ita kaɗai ce jikata. La ilaha illallah.
Ubangiji Allah, dan isarka, Allah ina roƙonka, Allah dan ibadar da muke ma, Allah ka bayyana ta, Allah ka bayyana ta.
Zuhura kuma? Hello Zuhura. Kuma dole sai yanzu yanzu? To shikenan, ba damuwa, ga nan zuwa insha Allah. Kubra, kina ji? I'm so sorry, ki haƙuri. Wallahi Zuhura ce ta kira ni, tana buƙatan na samu Dr. Kabir mu je mu same ta. Kuma yanzu.
A to lafiya lau ai. Sai mu tashi mu hanzarta ne maza maza mu je ko?
To shikenan, ba da.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Fatima, kai, matsalan wayan nan fa kenan, gashi ya mutu muna cikin magana da ita.
Laila ce.
Ba ni ta.
Kina ina? Waya ta ce ta ɗauke.
Gaskiya ya kamata in kai ki inda zaki upgrade wayanki ko kuma ki sayi sabo.
Haba!
Velocity, shagon da ke share muku hawaye akan damuwar wayoyinku. Ko shakka babu, Velocity kantin sai da wayoyi daidai da zamani. Muna canza screen, sannan kuma muna customizing iPhones kala-kala.
Babban shagon sai da kayan wayoyinmu na nan a namba 456 Ɗan Sulaika, kasuwar sai da wayoyi ta Farm Center. Shagonmu na sai da wayoyi kuma yana namba 8 Block B, Madina Plaza, a kasuwar sai da wayoyi ta Farm Center. Muna da wayoyi ƙirar iPhones kala-kala.
Yanzu na ji batu. Ai na faɗa miki kar ki bari waya marasa amfani su bata miki ranar farin cikin ki.
Tabbas ranar murnar ku ba za ta cika ba sai kun hada da kantin wayoyi na Velocity.
Best birthday ever.
Thanks to Velocity Cheap Gadgets and Accessories. Ba da ban su ba, ba lallai ki wannan kyan ba. Shi sa na ga kin gaito friends ɗinki suna ta miki hoto da icons.
Velocity Cheap Gadgets and Accessories kuma muna sai da kayan wayoyi kala-kala, musamman iPhones.
Yallaɓai, ga shi yau ma dai mun dawo kamar yadda ka buƙata. Amma kuma daman kamar da muka zo last time, kamar akwai magana da kake so ka gaya mana kuma baka gaya mana ba, inda na lura da kyau.
Gaskiya ne, ka san aiki irin wannan namu, abubuwan da muka gano dai, duk da dai kawai har yanzu dai muna cikin bincike ne, amma ga dukkan alamu Jamilu shi muke da kyakkyawan zaton cewar shi ne wanda yake da laifi, kuma shi muke zargi.
Jamilu kuke zargi da sace Batula?
Kana mamaki ne?
To ai dama na faɗa maka. Ni na daɗe ina zargin Jamilu akan wannan kes ɗin.
Ka san yanayin aiki irin namu, akwai abubuwan da dole ku yanda kuke hangen su ɗin ma ba lalle ne su zama haka ba, musamman kai ɗin da nake gani. Amma abin da nake buƙata kawai a gurin ku shine ku yi kamar kun yi banza da shi, ku bar mu mu ci gaba da aikinmu har a kai inda za mu kure shi. Amma dai aiki yana tafiya inda ya kamata.
Sannan yallaɓai, maganar kuɗi, ko nawa za a kashe akan wannan kes ɗin in dai za a ga Batula, ni na yi alkawarin zan bayar. Saboda wayannan bayin Allah ba abin da ba su min a rayuwa ba.
Bai Allah, ina ganin maganar kuɗi ma ki ajiye shi gefe ɗaya. Yanayin aikinmu ne, kuma abin da yake wajibi ne akan mu bi. Ko da kuɗin ko ba kuɗi, za mu yi aikin da ya dace.
To shikenan, muna godiya sosai.
Ba damuwa yallaɓai, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amma har yanzu jikinka bai gama gamsuwa ba, ka bari kana nan tafa za ka ga me muka yi.
Ba damuwa, ba damuwa, mun gode sosai.
Babu damuwa.
Ta tabbata dai Jamilu shi ya sace Batula.
Sai Bello.
Goga.
Wai ka san me yake faruwa ne ma a social media yanzu ana ta sanarwa?
Wallahi ban sani ba.
Ina yarinya ne da muka ɗauko Batula.
Batula.
Billahi lazi iyayenta sun ce duk wanda ya ganta akwai tukuici mai tsoka an mai da su za a bata.
Eh?
Allah ne ya gaya ma.
Me zai yana mu mai da ita adireshin da aka rubuta. Ko mu je mu ce tsinto ta muka yi.
Kai baka da hankali, baka da hankali. Ya kake tunani yanzu shi Jamilu in ya ji za mu sa kan mu a shakwakiya?
Kuɗi ba ka ci, kuma kan kuɗi ba abin da ba zan ba.
Ok, kuma ka kawo idea. To amma yanzu ya taya za a yi? Mu san yadda za mu yi mu je yadda za a kai yarinya nan a karɓi kuɗaɗe kowa ya samu a je a fantama kawai a huta. Yadda za a tsiri ba zai tonu ba shine.
Gaskiya ka shahara. Wato kan kai har sai da mutane kake? Ko yadda za a yanzu mu ɗauki ta mu kai ta mu ɓoye ta inda ba za a ganta ba.
Kana ganin haka shine daidai?
Kawai.
Asirinmu ba zai tonu ba?
A wajen saiwa yanzu aka kama mu fa.
Kuma ka san ma menene? Ina kwantar da hankalinka, ina da mutane masu sayan yara. Za a ɗauke ta a kai ta can kudu inda za a sai da ita, za mu samu kuɗaɗe masu tsoka. Ba za ma ta zo arewa balantana ma a fahimci wannan ɗin su mu karɓi kuɗaɗen mu.
Ka kai mu fanta ma kawai mu je mu karɓi su kayan shisha da waye da waye tara a yi shagali kawai.
Shi ne magana kawai.
Eh?
Da a huta a fanta ma.
Kaga aiki yi na yi dama.
Shi ne.
To ya kake gani?
Shi ne abin da za a yi kenan kawai.
Gamawa ne.
Yawwa. Ya zama da dai sirri da ni da kai muka yi wannan magana.
Ba matsala. Gamawa ne.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa.
An zo lafiya baba?
Lafiya ƙalau.
Ya gajiya?
Lafiya alhamdulillah, lafiya lau.
Ya hanya kuma? To alhamdulillah. Bismillah ku zauna.
Mun same ku lafiya?
Ku zauna lafiya lau.
To madalla.
Lafiya lau. Bari in muku sallama da hajiya ko?
Yawwa. To. Eh to da cewa nake sai mun dan ma bayani.
To.
Ai gara ka san ma me makasudin zuwan namu.
Haka gaskiya ne.
Ah, mu kawunan Bala ne.
Mhm.
Mai neman Rashida.
Wanda yake yawwa.
To. Na gane.
To mun zo ne da mun akan maganar ta da shi din.
To. To.
Abin da ya kawo mu kenan.
To. To kamar yadda dai na gaya muku, dole ita hajiya ita ce ya kamata ta jijji me ke tafi da ku
To.
Na'am.
kuma ta ba da shawara.
To.
So bari in muku sallama da ita.
To.
Hajiya. Yawwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na same ta ma tana kan hanya fitowa.
To. Yawa sannu. Yawa.
Yawwa. Lafiya kalau. Lafiya lau, ina gajiya.
To hajiya, dama ake abin da yake tafa da mu. Maganar ɗanmu ne mai suna Bala.
To.
Da Allah ya haɗa shi da yarinyar gidan nan Rashida.
Rashida.
To kuma magana tasu ta kai ga har ta kai ga gara mu zo mu shigo ciki. To abin da ke tafa da mu kenan.
To. To, amma mace ai ba ta neman, ba ta ba da aure ko?
Gaskiya ne.
Ina da wani international call ma. Tana da ɗan uwa, sai ku je wurin ɗan uwan mu.
Kun san abin da za a yi? Ku yi haƙuri, hajiya tana da wani uzurin ne.
Na'am. Na'am.
So amma kamar yadda ta ce ɗin, akwai shi kawu Usman mai sunan babanmu.
Eh, gaskiya
Shi ne wanda yake da haƙƙi akan duk wani magana ta aurar da mutanen gida da sauransu.
Gaskiya ne.
So ina ga shi ɗin ya kamata ku samu. Insha Allah zan ba ku nambar shi.
Na'am.
Sai ku yi magana da shi, sai a je a same shi a tattauna insha Allah. Na san ba zai gagara ba.
To ai To ai wannan mu ba abin da ta yi mana ai na wani laifi ko wani abu. Ai yanzu a hanya ma ta samu.
Gaskiya ne.
Ina zuwa dai. Ai a hanya ta samu.
Gaskiya ne.
Ah, tunda Allah ya sa dai wurin nan muka zo kuma damun ai daga nan ne za a yi mana hanya.
Hanya ba eh.
In a nan abun zai yiwu, a nan zai yiwu. In ba zai yiwu ba to kaga kamar yadda ta riga ta faɗa.
A can ne, a can ɗin ne, a gurin shi ne.
Yawwa, to saboda damun ta faɗa ai mace ba ta ba da aure, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To ai wannan ba wani abu wallahi, mu ni dai a wuri na babu wani abu na ba daidai ba.
To ba
Bala ya je taro auren da ya fi ƙarfin mu.
Kuma yanda ina zuwa da yanda kai ɗin nan ka karɓe mu, ai kai mana komai.
Gaskiya ne.
Ka karrama mu, ka mutunta mu. Sai dai mu ma addu'a. Yanda ka mutunta mun nan, kai ma Allah ya mutunta ka.
Ba komai. Amin.
Dukkan wata buƙatar ka Allah ya biya ma ta alheri.
Amin summa amin.
Wato Bala ya je ya taro auren da ya fi ƙarfin mu.
To.
Kana ta gaskiya. Amma Allah ne mai yi. To abin da Allah yi shine mai kyau.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma Allah ya saka mu da alheri.
Amin summa amin.
Mu ji daɗi ƙwarai karɓar mu da ka mutunta mu.
Ba komai.
Kai ma Allah ya mutunta ka. Mun gode ƙwarai ƙwarai da gaske.
Amin summa Amin summa amin.
Allah ya ma albarka.
Amin.
Yadda ka gama gama Allah ya kula da kai.
Amin.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Ba komai.
Allah ya saka da alheri.
Zan ba ku lambar shi sai ku yi magana da shi.
To ba wani abu, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Mun ji daɗi ƙwarai da gaske.
Ba komai.
Kuma kamar yadda na ce, yanda kai mana Allah ya ma, Allah ya biya ma dukkan wata buƙatar ka.
Insha Allah. Insha Allah.
Kuma mun ji daɗi da karrama mu da aka yi, Allah ya saka da alheri.
Amin summa amin.
Eh, saboda haka za mu Ai ba komai wallahi, ba komai.
A ku tsaya ku ci abinci, suna dafa muku abinci. Allah sarki. To Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Insha Allah zan turo muku lambar sai ku yi magana da shi kawun namu.
To. To, madalla, madalla.
Allah ya tsare. Allah ya taimaka.
Yawwa.
Na gode.
Yawwa.
Madalla.
Amma gaskiya in kuka yi haka za ku shiga cikin babban matsala.
Tunda neman Oga Jamilin ba wani abu yake mana ba, bai fiye dinga ba mu wasu 'yan canji, bai fi na shan wiwi ba. Don haka ni ina da kwastomomi na a hannu da za mu je mu ɗauki yarinyar nan mu sai da ita.
Gaskiya ne, ka shahara. Wato kai har ka girma har sai da mutane kake kenan.
Ai kai ƙaramin ɗan iska ne. An gaya ma ana neman kuɗi da tsoro?
Gaskiya ne. To mu ma ya za a yi mu je mu ɗauke ta mu sai da ita inda ba za a kama mu ba?
To gaskiya dai goga, ya dace a yi shiri a samu aje a sai da yarinyar nan tun da wuri, don fa iyayenta fa ba za su bar mu ba, suna nan suna ta shiri akan mu fa.
In Allah ya yarda zan kira su a waya yanzu, komai duk komai zai daidaita insha Allah.
Kai kana tunanin darajar ta za ta iya kaiwa nawa yanzu haka?
Wannan dai gaskiya ne. To shi kwana da kwanaki muna nan muna wahala babu naira a hannunmu, kuma wai shi ya kama mana ita ya ajiye, wai shine ubanta, anya ko?
To abin dubawa kenan, abin da ya kamata.
Ga matan nan duk ta takura ni da kira, wallahi ba ta da kuɗi ita ma.
Amma ok, ina jin ka. A ba wata matsala, ba wata matsala, insha Allah babu abin da zai faru. Mun riga mun yi arrangin ɗin komai.
Aliya, na yi kuka, hawaye na zuba. Menene Aliya, Aliya?
Tare fa da ni da Batula aka ɗauke Batula. Kai, ina. Wallahi Batula ba ta ɗauku ba, na rantse da Allah. Gaskiya ba ta ɗauko ba, ina. Wallahi sai kun da da ita. Tare da ni da ita sai ku bar ta ni, ku ɗauke ta ku bar ni. Kai. Wallahi ba ta ɗauku ba. Yanzu ne mai amfani na tsakani da Allah? An ɗauke Batula. Ai ba ni da wani amfani kwata-kwata, ni ba ni da komai sauran ma wani wannan a duniya. Kana tare da mutum. Kai! Da kun da ita. In Allah ya yarda.
Haba iya Bintu. Me yasa kike wannan maganganun? Batulan nan ƴarki ce, ƴata ce, ƴar Hajiya ce, ta kowa ce. Amma ki dinga irin waɗannan furcin? Ki daina, babu kyau.
Hajiya, iya Bintu, dan Allah duk kwantar da hankalinku, ku daina wannan kukan, bai da amfani. Insha Allah saura ƙiris wanda ya aikata wannan an kusa, in Allah da ya kusa bayyana, kuma in Allah da Batula mata kusa bayyana. Da wannan kukan da kuke yi, da ma addu'a kuka zauna maka mata, Allah zai bayyana ta insha Allah. Dan Allah ku yi haƙuri.
Iya Bintu, dan Allah ku daina, ku daina wannan kukan haka. Mami, ki haƙuri, ki daina, ku daina kukan nan haka dan Allah. Ba na son ganin ku cikin wannan yanayin. Iya Bintu, ki yi istighfari, wa'annan maganganun da kike yi bai dace ba. Ku yi haƙuri dan Allah. Mami, ki daina kuka.
Zan daina kuka, amma idan har kuka dawo min da Batula. Batula 'yar albarka ce. Tun tana ƙarama take ɗauka ta a matsayin kakarta. Insha Allah wanda ya sace min Batula sai Allah ya ɗora masa cutar mantuwa.
Insha Allah.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, Muhibs Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan, da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganinku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humura, muna sai da kayan kicin. Angwaye ina kuke? Ku zo Muhibs Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe.
Uwayen amarya kuma kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam 'yar mun gada ce, mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skincare da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigangan wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ m ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, ị nwee chim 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 chim. Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Laisa. Kawai.
Kin gane ko Ramatu? Yanzu ki je gidan nan ki ɗauko mana yarinyar nan.
To amma kana ganin zuwa ɗauko yarinyar nan babu wata matsala?
Insha Allahu babu wata matsala, babu abin da zai faru.
To amma fa to zan je can gidan in ɗauko ta, amma ka san matan nan fa da son kuɗi.
Yanzu ki je ki ɗauko mana yarinya, ana gama ita ma za a bata nata kasanta.
To shikenan, ba matsala, bari in je in ɗauko ta.
Ya kake gani, wannan ita ce yarinyar da na ma magana.
Yawa na amma yarinyar nan ta yi fa, amma ya na ganta kamar ba ta da lafiya.
Oh, wallahi maganin mura aka bata ne. Ka gane? Shi yasa kake ganin ta haka, amma lafiyar ta kalau, babu wani abu da yake damunta. To wai yanzu ya kake gani, nawa za a ba mu?
Tula butula.
Ni fa ban yarda da su ba, don saboda ba haka muka saba cinikin mu da su, ba haka muka saba kasuwancin mu.
Da Allah ku yi haƙuri. Kun san me ya faru, ba mu taɓa irin harƙalla da ku irin wannan ba. Mu mun saba da masu kuɗi ne, amma muna tsoron kan wani abu ya tashi. Kan mu zo mu irin ciniki da ku a ce wutar ta tashi haka, shi yasa, amma so ku yi haƙuri.
Wannan fa ba ku da matsala fa, ba ku da matsala. Wannan yarinyar nake gaya ma ba wani abu da zai wannan. Sai ka ganta ai.
To ai ka san ni ba na son tafiya da yara marasa lafiya ne saboda kar a samu matsala.
Haba haba haba, kai fa mun yi harka da kai ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ka san ba mu taɓa samun matsala ba. To ka ɗauka wannan abun ma babu wani matsala da zai faru. Shi ne.
Ba komai. Ok sir. Ga wannan. Miliyan 3. Ba su kaɗan makuwa?
Haba haba, miliyan 3 ai yayi kaɗan.
Start dai ku bari kawai, nan da wasu 'yan lokuta aiki zai shigo. Za mu ƙara ba ku kuɗi, manyan kuɗaɗe za su faɗo. Ka san sabgar nan yanzu fa aka fara.
Shi ne.
Kar ka damu, goga ya sani. To ya kake gani goga?
Kisho.
Ya za a yi? Ba laifi, mu je mu ɗan yi wannan.
Shi kenan, ba damuwa, a rage wasu sarrautun ba ta kawai mu sata gamawa ne.
Da ake ciki dai sai.
Okay. Okay, mu je kawai mu ɗan yi sagautun mu iya wuya. A Allah, mu je mu sagautun mu kawai.
Hello, wai ina kake ne? Mutane sai kallo na suke, ko kana so a gano ni?
Baiwar Allah, sannu. Amma kamar na san wannan yarinya.
A'a, baki san ta ba.
Ya za a yi ki ce ban san ta ba? Na san ta mana.
A'a, baki san ta ba.
Haba baiwa Allah. A ina kika same ta da?
Wai ke ina ruwanki ne? A'a.
Ban gane ina ruwana ba, daga tambaya sai ki ce ina ruwana?
Ba ruwanki.
Da Allah, ina kika sani?
Bayar Allah, lafiya kuwa?
Dan Allah ka ga wannan mata ce, daga tambaya yarinyar nan kamar ita ce wacce ake cigiya. Ka gani? Ita ce yarinyar da ake cigiya.
To, bayar Allah, wannan ya daga ina kika samu ta?
Ba ita bace ba.
Kamar ya ba ita ba ne ba, ta ya za a kice mun ba ita ba ne ba bayan yarinyar da ake cikiya ne a social media?
Ba ita bace, wannan ƴata ce mai bi kama ne.
Gaskiya wannan ba ita bace.
Tsaya tsaya, ba abin rigima ba ne. Ba abin rigima ba ne, ku zo mu tafi ofishin union na cikin tashar nan. Ba abin rigima ba ne.
Ba inda za ni.
A'a, ya ki ce ba abin inda zaki je?
Ta ya za a ki ce ba za ki je ba? Ai dole ki je. Gashi nan bayan an ganki kuma a tsorace. Daman ku ne masu sace ƙananan yara, ku raba su da iyayensu, ku kai su ga wani gari da ba nasu ba, ku canza musu suna. Ai dole ki je.
Ni fa ba inda za ni, yariyan nan yariya ta ce. Haka kawai kin zo kina ta tara min mutane, mutane sai kallo na suke.
Ai dole a tara miki mutane don su san me kike yi, barauniyar banza, barauniyar An faɗa miki.
Ni fa ki kara ce min barauniya, ni ba barauniya ba.
Hajiya, babu magana ki ce wai babu inda zaki je. Ku kuke jawo mana zagi a tasha saboda kuna bata mana suna. Muna da ƙungiya ta union da muke take ƙarƙashin chairman. Za mu je mu ofis da ke saboda mu tabbatar da wannan yarki ce. Kin gane?
Ban Allah, ka gani fa sauri nake fa. Kawai
A'a.
Babu
ni da ƴata kwa za ku
Babu inda zaki
inda za ki
sani a gaba kuna min tambayoyi.
je fa. Babu inda zaki je.
Babu inda za ki je. Babu inda za ki je. Babu inda za ki je.
Kaga wannan yariyan fa ƴata ce, don haka ba wanda
To ai
Ƙarya kike yi.
ya isa ya sani na je wani.
to ta ya za a yi mu tabbatar? Ya za a yi mu tabbatar?